Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu masu albarka, barkamu da sake da saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. Sunana Fatima Abubakar. A yau ina tafan muku ne da sallah na ranakun mako, kuma na yau na daren Lahadi ne. Sallah ce raka'a shida, kowace raka'a Fatiha ɗaya, sai ƙul huwallahu ahad guda bakwai. Duk wanda ya wannan sallan, Allah zai ba sa ladar ibada na shekara 40. Ba zai tashi da wajen da ya sallan ba face Allah ya gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Sai kuma sallan yinin Lahadi. Sallah ce raka'a biyu, kowace raka'a Fatiha, raka'ar farko Fatiha ɗaya da inna a'taina ƙafa uku, sai raka'a ta biyu Fatiha ɗaya da inna da ƙul huwallahu ƙafa uku. Duk wanda ya wannan sallan, Allah zai amintar da shi daga shiga wuta, kuma Allah zai ba sa ladar hajji sau 40, kuma Allah zai ɗaukaka darajarsa a aljanna. Kun ga 'yan uwa, ya kamata mu rinƙa aikata wa'innan, musamman wa'innan sallolin, saboda Allah zai gafarta mana wasu, Allah zai gafarta mana zunubanmu, wasu kuma zai ɗaukaka darajarmu. Dan Allah 'yan uwa mu dage, ta haka ne za mu ƙara samun kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Iya abin da nake tafe da shi kenan a wannan lokaci. Sunana Fatima Abubakar.